Sanata Malam Ibrahim Shekarau, mai wakiltar Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, ya bayyana dalilansa na ficewa daga jam'iyyar NNPP, inda ya bayyana cewa Kwankwaso ya yaudare shi kuma ya yaudari ilahirin magoya bayansa. Ku kasance da mu a cikin wannan gajeren bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwanka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna subscribe da alamar ƙararrawa. Bayan dawo da motar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari, Malam Ibrahim Shekarau ya bayyana dalilan da suka sa ya watsar da jam'iyyar NNPP don ya koma wata jam'iyyar. Malam Ibrahim Shekarau, wanda shine sanata mai wakiltar Kano ta Tsakiya a Majalisar Dattawa, wanda ya fice daga jam'iyyar APC a kwanakin baya bayan rasa tikitin komawa ta takara, inda ya koma jam'iyyar NNPP aka ba shi tikitin, amma kuma a yanzu ya ƙara barin jam'iyyar. Malam Shekarau ya bayyana cewa ya yanke ficewa daga jam'iyyar NNPP ne biyo bayan hana magoya bayansa fama-faman tsayawa takara a zaɓen 2023 mai zuwa. Da yake bayyana abin da ya faru tsakaninsa da Kwankwaso, Shekarau ya ce ransa ya matuƙar ɓacin ganin yadda aka yi watsi da magoya bayansa. Inda ya ƙara da cewa kafin shigowarsa jam'iyyar NNPP ya zauna tare da Kwankwaso a gida, sun tattauna matuƙa game da makomar siyasarsu da kuma tafiyar NNPP a zaɓen 2023. Shekarau ya bayyana cewa ya nemi ba da sunayen magoya bayansa ga Kwankwaso, amma ba su samu damar ganawa ba, kasancewar tun haɗuwarsu ta farko a ranar 5 ga watan Mayu ba su sake haɗuwa ba har sai 11 ga watan nan. Sai dai Shekarau ya ce Kwankwaso da kansa ya kawo masa fom ɗin sanata ya ba shi, amma bai kawo da magoya bayansa ba ko ɗaya ba. Da ya tambaya, Kwankwaso ya ce zai kawo, wanda tun a lokacin, a cewar Shekarau, ya fara yaudararsa. Wannan ya sa yanke shawarar barin jam'iyyar NNPP. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.